Ma zuciya ga abu hatsari zai jefa lahirarka a ciki, amma babu ruwanka. Muna gane? Yanzu shugabannin Najeriya, ba dan Allah ya rufe musu zuciya ba, ta yaya za su ringa yin abin da suke yi? Ta yaya? Saboda biyan buƙatar ka kai kadai, ka jefa miliyoyin mutane a cikin bala'i da musiba. Yanzu duk wannan dambarwar da ake ta cewa za a yi reform, wannan bill ɗin da ake so a yi moving a majalisa har ya zama doka, wannan tax reforms abin nan bill, abin da zai baka mamaki, hatta NEC constitutional body ne. Yadda INEC take constitutional body, haka NEC take constitutional body. Me NEC? National Economic Council, wanda body ne da ya zama established a section 153 na 1999 constitution. To wannan NEC din sun ba wa shugaban ƙasa shawara cewa kada a yi wannan tax, kada a yi wannan gyaran na haraji. Za a jefa yankuna da yawa na arewa a cikin musiba, za a ɗaga Legas, wanda duk wutar da kake gani muna da ita, an yi can haka da ita. Kwana nawa kuke ba ku samu wuta ba? In kun samu ta, awa nawa kuke samu? To wannan fa shine abin da shugaban ƙasa yake so a yi. Sannan kuma aka samu wasu daga cikin 'yan majalisa daga Senate da Reps suna goyon bayan a yi. Yanzu akwai wani ɗan majalisa na Kano ne ma fa, wai magana yake, wai wannan abun shi bai ga ta yadda zai cutar ba, yana faɗa cewa yana da ilimin abun. To duk ilimin da ke da shi, ka kai National Economic Council ne da suka ce a'a, wannan abun yana da matsala? To idan ba dan Allah ya rufe zukatan mutane daga ganin cewa za a je lahira Allah zai hukunci ba, za a ringa jefa mutane a cikin wannan bala'i? Wato iya daga cikin abin da ke cutar mu shine duk wanda zai samu walwala, ko za a kashe mutane da dama, ko za a jefa mutane da dama a cikin bala'i, shi dai ai kawai, saboda yana hangen abin da zai samu. Talakawan nan fa, halin da suke ciki, in za a yi adalci, ba fa lalaci ne mai da su haka ba, zaluncin waɗanda suke samun dama shi ya mai da talakawan nan haka. Dukiyar Najeriya, Allah ya mana arziki mai yawa, amma tun kafin 99 ake sata dukiyar al'umma, har aka zo wannan lokacin wannan siyasar, daga 99 zuwa yanzu aka ringa sace dukiyar Najeriya. Ɗan kaɗan ne daga cikin wanda suka yi shugabanci za a ga ba zalunci suke ba, ɗan kaɗan ne. A tare da wannan, duk da halin da ake ciki yanzu, mutane ba sa ci, ba sa sha, ba sa samun magani, ba sa iya rayuwa, ba kuma dan Allah bai bayar da abin da za yi, a'a, sai dan waɗansu bara gurbi daga cikin mutanen ƙasa sun sace kuɗin, sun mai da shi nasu, sun mai da shi nasu. Kai ka ce musu hadisin Bukhari da Muslim ba su taɓa ji an karanta ba, hadisin Abu Huraira da manzo Allah ya ce, kun san wanda za a yi wa fallasa a ranar alkiyama, taflisi a ranar alkiyama? Sabai suka ce wanda bai da kuɗi, bai da kadara. Annabi sallama ya ce wanda za a yi wa taflisi a ranar alkiyama, mutum ne zai zo ga sallah, ga azumi, ga zakka, ga duk ayyukan alkhairi yayi, ya tara lada mai yawa, ya cancance shiga aljanna. Sai dai ya zagi wani, ya yi gulmar wani, ya ci dukiyar wani, ya saci dukiyar al'umma, duk ya mai tasa. In an je ranar alkiyama, a ringa ɗebo zunuban wanda ya zalunta, a ringa ɗiban ladansa ana biyan wanda ya zalunta, a ba wanda ya zaga, a ba wanda ya kaza, a ba wanda ya kaza. Yan ƙasa da ya satan musu kuɗi, su ma gwargwadon kuɗin su, gwargwadon cutar da ya musu, a ɗiba daga ladansa a ba su. Zala ya ce sai ya wayi gari ladansa ɗin nan da ya tara da yawa ya ƙare, amma kuma har yanzu ba a biya mutane ba. Da haka da ƙarshe sai dai a ringa ɗebo zunuban mutane gwargwadon cutar da ya musu ana ɗora masa. Manzala sai salama ya ce sai ya wayi gari bai da komai sai zunubi, da ƙarshe a wurga shi wutar jahannama. To amma su shugabannin Najeriya, duk in kana karanta musu wannan, ji suke kamar tatsuniya ce. Da haka duk abin da suke na mugunta da sata da zalunci, waɗanda suke yin sata sai sun yi. Yanzu in dai National Economic Council za su ba da shawara cewa wannan bill ɗin bai dace ba, me yasa wani mutum zai dage ce sai an yi?
A wani dalili mutum zai dage? Me yasa mutum zai dage? Har a samu wani ɗan majalisa, wani rep, wai shi ya yi ilimin abun kuma ya yi heading ɗin kaza, da haka shi yana ganin ba matsala. Me yasa? Saboda yana da kuɗi, yana da abinci, yana da gidan da zai sa iyalinsa. Da haka sauran waɗanda suka zaɓe shi da wanda ba zaɓe su ba, in ma wutar jahannama za su shiga, kawai su shiga, shi ba ruwansa. Wannan wani irin zalunci ne, ko musulmi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Ɗayan ku ba zai zama mai imani ba sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so kansa. Kai kana da motoci, kana da gidaje, kuma waɗannan talakawan su suka ɗebe ka suka baka wannan, su suka kai ka wannan matsayin, amma kai ka samu shine kake son ƙoƙarin ka jefa su cikin bala'i. Yanzu kaga wannan ai ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Za a sa yankin arewa a bala'i amma ɗan arewa yana goyon baya? Za a sa yankin arewa a bala'i, ɗan arewa yana goyon baya? To me mutane, ina ake so mutane su je? Ina ake son al'umma ta shiga? To kuma abin da zai baka mamaki, su kansu talakawan har yanzu ba su daku ba, ba su daku ba. Amma idan sun daku, da yanzu an fara tsare-tsaren yadda za a yi abin da ya kamata, tsare-tsaren abin da ya kamata za a yi. Wa'annan 'yan siyasa da kake gani, wallahi 60 to 70% su ba ruwansu da talakawa. Da kuma abin da za ku yi, ku kalli wanda zai iya ceto ku, wanda ba zai bari a cutar da yankinku ba. An tambayi Imamu Ahmad, ga wani mutum nagari ne shi amma bai cancanci mulki ba, ga wani kuma shi ba nagarin ba ne amma ya cancanci mulki, zai iya kula da mulki, zai iya kula da haƙoƙin talakawa. Ya ce wannan wanda zai kula da mulki, ya kula da haƙoƙin talakawa, shi za a ɗauka, shi za a saba. Da haka shugabannin arewa suna kallon irin mulkin da ake mana. Abin da ya kamata a cikin su waɗannan shugabannin su samar da mutum guda ɗaya a yarjejeniya da shi akan cewa ba zai yadda a cutar da al'umma ba. Kuma yan za mu iya ganewa cewa wane yana da kishin talakawa, na bai da kishin talakawa. To wanda yake da kishin talakawan shi za mu samu mu goya masa baya. Amma zukatan nasu sun riga sun lalace, su da in za su samu kuɗi ko za su samu mulki, shi kenan mu mu shiga bala'in duk da za mu shiga. Kuma in banda a Najeriya, ban taɓa ganin inda ake mutumin da ya sace ma dukiya, ya jahiltar da kwalwarka, ya ci mutuncinka, wai kuma sannan ma wai ya zo yana ma wani takamar wai shine wani. Ba majoritin su barayi ne, macuta ne. Sannan kuma bai kamata mu zargi wani da cewa wani ai shi so yake ai kaza ba, in dai ba muna da hujja ba. Bai kamata mu zargi wani ba. In muna da hujjar zargin wani, sai mu zarge shi. Yanzu kaga ai reps sun yi ƙoƙari, saboda sun yi suspending tattaunawa ma akan abun ko ba ranar dawowa. To haka muke so Senate su yi, haka muke so gwamnoni. Yanzu ga gwamnoni abin da suka yi ba, gwamnoni ai ba su goyi baya ba. Amma kun san me yasa ba su goyi baya ba? Wani zai ɗauka don kishin talaka ne ko? A'a, ba don kishin talaka ba ne. Kuɗinsu da zai shigo musu ne su ma da yawan su su sace, shine zai zama ɗan kaɗan. Shi in ba haka ba, da aka cire subsidy, ina gwamnonin sun yi magana? Da aka sa dala ta miƙe ta tashi, komai ya tsada, gwamnonin sun yi magana? Wannan harkar banditiri da ake yi, ana sace mutane, ana kashe wasu, ana ƙona wani, ana hana waɗansu noma, kun taɓa jin inda gwamnoni suka haɗa kai suka ce dole sai an yaƙi wannan abu? To wannan ma su ma don kuɗinsu ne zai zirare, shi sa suka fito su ma suke yin yaƙi, amma ba don mu suke yaƙi ba, don ba mu da maƙiyan da suka fi su. Yanzu hatta kuɗin da suke riƙewa na local government, da za a bayar da shi a local government ɗin, ai yan local government ɗin za su samu aiki kuma za a mora. Amma sun sace sun mai da shi nasu. To kuma haka za mu zauna? Ba za mu ɗauki wani mataki ba? Har 2027 ta zo ba mu tsara yadda za mu kifar da duk wani azzalimi ba? Duk wani azzalimi, talakawa tsaya a waje guda ɗaya. Dole ne duk wanda muka san wannan azzalimi ne, macuci ne, ko gidanmu ɗaya da shi sai mun kayar da shi. Amma wannan bala'in ya yi yawa, wannan bala'in ya yi yawa. Kuma fatanmu da roƙonmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala shine duk wanda yake ƙoƙarin jefa mu a cikin wannan halin, kuma yana da damar ko kuma yana da damar da zai sa a dakatar da jefa mu cikin wannan halin, Saboda mukaminsa da damar sa yaki, Allah ya ƙwace mukamin. Allah ya ƙwace wannan mukamin. In takama yake da mukami, to Allah ya ƙwace shi. In kuɗi ne, Allah ya ƙwace kuɗin. In lafiya ce, Allah ya ƙwace ta. Duk abin da ake amfani da shi wajen cutar da talakawa, Allah ka raba wa mutum da wannan abin ya zama abin misali a cikin al'umma. Allah ya shirya da mu. وعن أسامة بن زيد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من ترك ثلاث جمعات من غير عذر كتب من المنافقين. A wannan hadisin na wato na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Usama ibn Zaid, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: man taraka thalatha jumu'at, duk wanda ya bar sallar juma'a guda uku bai je ba, min ghairi uzrin, ba tare da wani uzuri na shari'a ba, kutiba minal munafiqina, za a rubuta shi a cikin munafikai.